Haka ma ya ce zina za ta yawaitu. Za a shiga lokacin da mazinata za su watsu a doron ƙasa, ya kasance ko ina zina ake yi. Wallahi za a waye gari cikin masallaci ma zina ake yi. Hadisi Imamu Dailami a Musnadul Firdaus. Mai imani irin na Abubakar da Umar shine zai isko ana zina tsakiyar hanya, ya ce ina ma a jayi daga tsakiyar hanya a koma gefen hanya da wannan zinar. A wannan lokaci shine kamar yadda Abubakar da Umar suke cikin sahabbai. Mu duba mu gani, mu duba mu ga yadda zina ta yaɗu. Ka shiga cikin social media ka ga yadda al'amura na zina suke ta yaɗuwa. Ka je hotels na duniya, ka je beach beach, bakin ruwa, tekunan duniya, ka ga abin da ake aikatawa. Ƙasashe sun halartar da zina, ga sunan babu iyaka. Domin zina an kasa ta kashi biyu: akwai zina ta kamin aure ko akwai ta bayan aure. Ta kamin aure free ce, kuna da damar ku yi ta zina ku kamin ku yi aure, ma dama dai kun kai shekaru 18. Bayan kun yi aure fa, to zai iya zama cutarwa ga ɗaya daga cikin ma'aurata, ko a ce ga matarka can na zina, ko matarka a ce ga can kana zina. To duk da haka nan akwai ƙasashen da suka runtse da suka ce shi ma halal ne, a je a yi ta aikatawa. Don haka ga nan dare da rana aikatawa ake yi. Dukkanin ƙasashen Europe gaba ɗaya sun yarda da zina bayan aure, adultery. Haka ma ɓangaren Asia na gabas, ƙasa uku kawai ce za ka ce da duk sauran ƙasashen sasu su ma duka sun yarda da a yi zina bayan an yi aure. Ɗebe ƙasar South Korea, ƙasar Taiwan da kuma ƙasar Philippines. Duk saura su China, su Japan, duka gabaki ɗayansu sun yarda da zinat. Don haka zinace-zinace ake aikatawa ga sunan. Aka lissafa a cikin wannan yankin kurum, a kullun safe ana zina fiye da sau miliyan 200 da wani abu. Kullun safe sai an yi zina sama ga sau miliyan 200 da wani abu, kullun safiya ta Allah. Sa'annan ga kamfunfuna nan na zinace-zinace, pornographic industries, sai daɗa bunƙasa suke, suna ta daɗa ƙaruwa. Liberty na zina sai ƙaruwa yake yi, wanda ƙasa inda aka fi bayyanar da zina, wadda ta fi ba da ‘yanci na yin zina a faɗin duniya gabaki ɗaya, babu kamar ƙasar Spain, ƙasar da da take ƙarƙashin musulunci, ƙasar su Imamul Qurtubi, ƙasar su Ibn Hazmin al-Andalusi, ƙasar su marwayacin Muwatta Malik, Yahya ibn Yahya, Muhammad ibn Ubaidillah al-Laisi, ƙasar su Ibn Atiyya al-Garnati. Ga manya-manyan ɗaliban Imamu Malik nan 'yan ƙasar Spain. An shekara, daular musulunci ta shekara kusan 600 a ƙasar Spain. Akwai manya-manyan masallatai waɗanda sun kai shekara 1000 waɗanda suke cikin ƙasar ta Spain. Aka zo aka rusa su baki ɗaya, aka gina ƙwallo, aka mai da ƙwallo ta kasance ibada a wannan ƙasar, aka giɓaɓa ƙwallon har ya kasance zuciya kowane saurayi idan ka duba tana ƙasar Spain, in ma tana Madrid ko kuma tana Barcelona. Don haka da yawa guri yake je waɗannan ƙasashen ko? To a faɗin duniya an riga an san da wannan sharin, da ganga aka haɗa shi. Ƙasar aka ba ta ƙarfi na ƙwallon ƙafa, ta ƙarfafu, ta zama abin da ta zamo a cikin ƙwallon ƙafa, ta fi kowace ƙasa ƙarfi ga abin da ya shafi ƙwallon ƙafa ta league. Ta zamo samari da 'yan mata da tsofaffi zukatansu duka gabaki ɗaya suna rataye a wannan ƙasar. Ƙasa mai tarihin musulunci da daɗaɗɗen tarihi. To wannan ƙasar ita ce Ƙasa wadda ta fi ba da dama a yi zina, domin ko Amerika ba za ka zo tsakiyar hanya ka kama mace ka yi zina da ita ba, amma Spain ya halatta. Ana cikin ɗakin biki za ka kware zanen mace ka yi zina da ita. Ana cikin kasuwa za ka kware, kawai mutum sai dai ya raba kai wuce. Mace za ta zo tsirara, namiji ya zo tsirara, suna tafiya, sai sun kai tsakiya bakin round about sai su tsaya suna zina, sai dai motoci su kama raba su, musamman a babban birnin Catalonia, Barcelona. Musamman a wannan yankin, babu yankin da ya kai irin wannan. Su kaga da yawan ƙasashe da saurayi ko wani ya samu kuɗi zai je wannan gurin, ko kaga abin da zai je ya kwaikwayo nan, zina ta bayyana ga fili, ya dawo ya koya ma sauran waɗanda suke zaune a cikin al'umma, domin su can ba wani laifi ba ne. Ƙasar Amerika, jihohi 29 sun ce kana iya kai zina ko bayan kaya aure, amma jihohi 21 sun ce a'a, saboda Kirista sun fi ƙarfi a cikin wannan jihar. Jihohin sun ce a su ba su yadda ba. Ya halatta dai ka yi zina kamin ka yi aure, amma da ka yi aure bai halatta ka yi ba. Annabi ya ce za a riƙa kai hari ga namiji ma ba mace ba. In an ce akwai wani saurayi mai kyau ga unguwa, za ka ga wannan motar ta jira, wannan ta ɗaga, wannan ta, kamar yadda ake kai hari ga budurwa. A zamunna waɗanda suke na kusa ga tashin kiyama. Don Allah ya uwa musulmi, annabi na magana ne akan zamanin da zai zo shekara 200 nan gaba, ba yana magana ne kan wannan zamanin da muke cikin shi ba. Zamanin da mace 1000 za su tsuguna su haihu, su haifi ɗa 1000, babu ɗan aljanna guda a ciki. Zamanin da za ka shiga gari ga baki ɗaya babu ɗan aljanna ko ɗaya a cikin gari. To yau namiji ya aure namiji, mace ta aure mace, ƙawa ne ma a wasu ƙasashe. Ƙasashe 27 cikin duniya sun yi legalizing nashi, sun ce ba laifi, ya dace da doka. Idan ka taɓa wanda ya aikata haka, za a ɗaure ka. Idan ya zo ya ce namiji ɗan uwanka ce yana son ya aure ka, baka da ikon ka zage shi. Idan ka zage shi, za a ɗaure ka. Sai dai ka ce baka yi, ya ce ma don Allah, yana biyar ka, yana lallashi, kana cewa baka yi. Idan ka mishi koran kare, ka ce ka mishi wulaƙanci, za a ɗaure ka. Sannan idan kana malami a waɗannan ƙasashen, yaro saurayi ya zo da saurayi ya ce na so a ɗarma musu aure, ka ce ba za ka ɗarma musu aure ba, kuma za a ɗaure ka. Dole sai malamin ya zo ya ɗarma auren, babu makawa a cikin waɗannan ƙasashen. Wanda ƙasar farko da ta fara halatta auren jinsi, gay marriage, ita ce ƙasar Denmark. Ta yi haka ne a 1989, shekaru 16 bayan da UN, United Nation, ta ce auren jinsi gaskiya ne, ta gamsu da shi. To bayan shekara 16 da gamsuwar United Nation Organization, ƙasar Denmark ta ɗabbaka wannan hukuncin. Ita ce ƙasa ta farko a cikin ƙasa 27 a yau duniya da suka yarda da a yi auren jinsi. Ƙasa ta biyu ita ce ƙasar Netherlands, Holland, wadda sun halatta auren jinsi 1 ga watan April shekara ta 2001. Ƙasa ta uku kuma ita ce ƙasar Belgium, su kuma 1 ga watan June shekara ta 2003. Akwai ƙasashe da dama irin su ƙasar Brazil, su tuni can za ka iske namiji na auren namiji, za ka iske mace na auren mace. Namiji zai zo ce maka yana sha'awar ka, bai ɓoyo. Zanga-zanga ma suka riƙa yi sai an halatta musu irin wannan mugun aikin, saboda an riga an rudar da kawunansu. Labarin da annabi ya faɗi, babu shakka ya zama gaskiya.